Akramakallahu, Trump ya je China. Me je yi China? Me ya kai shi?
Yaƙi. To da yake kaga na ga masu sharhi, ni dai ban dai ma yi magana ba, amma na ga masu sharhi da dama suna ta ƙoƙarin ganin cewa sun fitar da asalin zuwan shi China, me ya je yi, abin da ya je yi, ya yi nasara, bai yi nasara ba, wanda kusan zan iya ce maka kaso 70 ɗin su sun raja akan cewa abin da ya je yi shine ganin cewa ya nemi goyon bayan China akan ta magance mashi matsalolin da ke faruwa a yammacin Asiya, yaƙi tsakanin shi da Iran da mafitar yaƙin da rufe mashigin Hormuz da sauran matsaloli, wanda kuma tun daga tarba da ya samu da jawaban da Xi Jinping ya yi, za a iya cewa duka kamar da masu sharhi ke ta faɗin cewa lalle ya shiga da nauyi, ya fito ba nauyi, bai cimma manufar shi ba. Amma abu ne, wato ka gane ko katanga, akwai abin da yake ban mamaki. Akwai abin da mafi yawanci ban taɓa ni dai ban ga wani ya faɗe shi ba, kuma yana da muhimmanci sosai Wurin kusan ina iya cewa shine manufar ɓoye mafi girma da Trump ya je ya cimma, wadda kuma za a fara gano haka nan ne idan aka kalli zugar da ya ɗiba ya je China, wace tawaga ya je da ita, su ya kwasa.
a cikin zuwan nashi.
Tafiya ce wadda za mu iya cewa a tarihin Amurka landmark ne na tarihi cikin tafiye-tafiyen da shugabannin ƙasashen Amurka suka yi. Daga in akwai tafiyar da za a kwatanta da ita, gaskiya sai an koma kusan shekaru 50 baya ne, daga nan kuma maki da shekaru 70 baya.
Yanayin yadda aka shirya tafiyar.
Ya da sosai, da kuma manufar da ake son a cima. Za mu iya cewa tun tafiyar da Nixon ya yi ta ƙoƙarin ganin an shirya tsarin kasuwanci ƙarƙashin unipolar system a duniya, ina ganin ba a taɓa wata tafiya mai muhimmanci ba irin wannan. Trump ya ɗibi 'yan kasuwa waɗanda a bayan su duke da in za a yi majmu'ar duke su, in za a haɗa ta gaba ɗaya, ta kai dala tiriliyan 12. Ya je China, dama roƙo ya je. Don haka masu cewa wai ba a girmama China, dama ita ba a girmama shi a China ba. China ta san me Trump ya zo yi. Dan roƙo, maroƙi idan ya zo fada, za a tarbe shi a matsayin wani sarki na wani gari.
Almajiri.
To tarban maroƙi suka mai da a cikin rigar saraki.
Wallahi kam.
To wannan na farko kenan. Na biyu kuma, waɗannan 'yan kasuwar da ya kwasa da shi Trump ɗin, meye ne na su a siyasa, meye ne tunaninsu a kasuwa, meye ne fahimtar su game da zamantakewa, meye ne mafarkin su game da makomar duniya? A taƙaice, akwai wata kokawa wadda take faruwa yanzu a yamma, wadda rabon da aga irin wannan kokawar ta faru tun 1920s da aka yi irin wannan kokawar a Turai ta yamma da Turai ta gabas, inda sanadiyar wannan kokawar ne aka bayyana da duniya mai kudubai guda biyu, tsarin kwaminisanci da kuma tsarin jarikanci a kasuwa, da kuma dimokuraɗiyya da kuma shi kwaminisancin a gefen siyasa. Kokawa ita ce kokawa tsakanin globalist da kuma, wato techno-globalist kenan, da kuma techno-fascist. Techno-fascist a Amurka su ne suke son su maye gurbin kankamammun conservatives da neoconservatives da sauran gamayyar waɗanda suke da alaƙa da abin da ya shafi tafiyar addini a cikin siyasa a Amurka. Techno-globalist kuma su ne za su maye gamayyar gamin gambizar waɗanda ba conservatives ba, ba kuma masu kira zuwa ga wariyar launin fata ba, daɗa neoliberalist ne su ko kuma waɗanda ba neoliberalist ba. To a cikin kokawarsu suna neman abokanai da za su taimake su wurin cimma manufofinsu a mustawa ta duniya. To tafiyar Trump ita ce gwajin ƙarfi na farko da technofascist suka yi a cikin wannan kokawa. Gwajin ƙarfi na farko da kuma kamfen na farko a wajen ƙasar Amurka dangane da abin da ya shafi makomarsu da kuma siyasarsu da manufarsu a wajen abin da ya shafi diplomasiya da oda ta duniya. Fiye da kashi 70 ɗinsu kuma, wani abin da mutane ba su sani ba, duk suna da alaƙa da file ɗin Epstein. Su suwa technofascist, wato gamayya ce ta pedophiles waɗanda aka yi amfani da su wajen cin zarafin ƙananan yara a tsibirin Epstein, kuma a wani muhalli, saboda ba Epstein ɗaya bane, akwai wurare da dama Epstein an ga dama a bayyana da shi ne domin mutane su san da akan shi. Waɗannan da aka ci zarafinsu da lokacin suna 'yan ƙananan yara, mazansu da matansu, ka fahimta? Da kuma waɗanda suka ci zarafinsu lokacin suna shekarun tsakiya, shekaru 30 da 40 da zuwa 50, sai suka ci zarafin waɗannan ƙananan yara. To yanzu su ne aka tattara wuri ɗaya aka yi gamayyar technofascist ta gefen kasuwa, ta gefen tsaro, ta gefen mulki Da siyasa a Amurka gaba ɗaya, ana son a ƙirƙiri wata gwamnati ce ta pedophiles wadda za ta yi ma deep state, wato gwamnati ɓoye wadda ita ce asalin dama ƙarfin Amurka da ma Turai ta yamma, biyayya irin yadda kare yake yi ma mai gidan shi biyayya.
Biyayya.
Menene dalilin da yasa yanzu ake son a miƙa ma pedophiles da waɗanda pedophiles suka ci ma zarafi mulki a duniya? Saboda a cikin abun da ake son a haka ƙasar da ake ma waɗannan yaran ɓatancin da ake musu shine submission, sallamawa. Ana koya ma zuciyarsu da kwakwalwarsu biyayya da rashin yin wani abu sai abin da mai gidansu ya ce. Sadda ake azabtar da su, ana musu wannan cin zarafin na fyaɗe da yankan jikinsu da sauransu, ana so a cire musu tunanin tirjiya.
wani Self esteem da sauransu.
Tunanin tirjiya ko Ko cewa ban yadda ba, ban yi, tun suna ƙanana, ta yadda in suka girma duk abin da aka sa su yi shi za su yi.
Ganin kiman kansu.
To yanzu in kan da gaba ɗaya gwamnatin Trump, gaba ɗaya gwamnatin pedophiles ce. Da waɗanda suka yi fyaɗen da waɗanda aka ma fyaɗen. Yanzu misali, wa Trump ke aure?
Suke gwamnatin.
Wa Trump ke aure? Melania. Kowa ya san alaƙa Melania da Epstein. Ga shi, ga Stephen Miller, ga Jared Kushner, ga wannan mai kamfanin Facebook, ga kowannensu zaka tarar da shi daga wanda aka ma sai wanda ya yi. To ga baki ɗayansu kuma ai akwai gamayyar waɗanda dama suke control ɗinsu sadda ake kai su gidajen Epstein. To waɗannan masu control ɗinsu yanzu su suka ɗauko mulki suka miƙa musu, da shi Trump an shi da sunan Trumpanci, wato za a miƙa mashi Western Hemisphere na duniya, yammacin duniya, ba kuma yammacin ta kamar yadda aka santa a siyasar duniya ba, yammacin duniya sosai na geographiya, tun daga abin wato daga an wuce duk abin da shafi tekun Atlantic, to can bayan shi a bashi shi da kuma wani barayi na abin da ya shafi Turai. Shi yasa za ku ji yana son ya kama Greenland, yana son ya kama Venezuela, waccan Koriya Arewa, waccan ta gefen yamma, wato gaba ɗaya ƙasashen Latin da Canada da Greenland da US, wannan Western Hemisphere din gaba ɗaya ana son a ban ma pedophiles shi. To ita kuma wannan gwamnati ta pedophiles tana da 'yan adawa, su ne neo-globalists, sorry, techno-globalists, waɗanda ba waɗannan ba, su ma a can suke, su ma suna da ƙarfin dukiya, su ma suna ƙoƙarin ganin cewa sun samu abokanan hulɗa a duniya. To yanzu su ne Trump ke son ya danne a China, saboda wani abin da mutane ba sani shine techno-globalists sun yi ƙarfi a China, suna ɗasawa da tafiyar China, saboda su a duniya suna neman one single global government ne suke son su kafa, one single global government wadda za ta anshe ma mutane control, ta anshe musu 'yancin su, ta dinga ba su command, wato totalitarianism, kamar yanzu irin yadda China take. A China kwaminisanci yana da absolute control akan duk 'yan ƙasa da dukiyar 'yan ƙasa da hukumar ƙasa da tsaron ƙasa. To wannan Wannan tsarin da China take, su techno-globalist sha'awa yake ba su.
Kafa irin wannan abun duniya gaba.
Sai suke ganin cewa irin wannan tsarin suna son su yi ma duniya shi. Don haka China abokiyar burmin su ce, ba abokiyar adawarsu ba. Shi yasa zamanin Biden bai tsananta ma China ba, ya fi tsananta ma Russia. Su kuma technofascist, shi yasa zamanin su yanzu Trump bai tsananta ma Russia ba, ya fi tsananta ma China. To suna ganin suna da mafarkin cewa in za su ba China garanti na tsaronta, su technoglobalist kenan, na tsaronta da tattalin arzikinta da kasuwancinta na duniya, za ta aminta ko da sun yi nasara su tafi tare. Shi yasa za ka ga sun fi karkata ga Xi, suna ganin su yi transfer duke su ma zuwa China yafi. Su kuma technofascist, su Trump, su kuma suna ganin China akwai abin da China ke so. China ba mallaka duniya take so ta yi ba, amma tana son Eastern Hemisphere, ba ma kanta ba, Eastern Hemisphere, tun daga Japan har ya zuwa Philippines da Indonesia, har a gangaro cikin tsaunukan Himalaya na Indian subcontinent.
Mallaki kanta.
China tana son ba wani zakaran da zai cara a wurin nan sai ita.
Sai ita. Okay.
To shine Trump zai ce ya je musu da talla, to abin da kuke nema a na gabas shi muke nema a yamma.
Yamma.
Ku saki waɗancan mana, ku zo mu haɗu, mu ba ku gabas, ku ba mu yamma, kamar yadda muka ma Putin alƙawari ta ɓoye. Putin suna ɗasa da Trump, saboda shi Trump a wurin shi Putin ya riƙe gaba ɗaya gabashin Turai, ba ma Ukraine ba, ya haɗa har da Poland da Hungary. Ba da mu Trump bane in dai Putin zai aminta shi kuma ya kama Greenland, ya kama Latin. Wato kamar Trump na son ya ce ku China mun yadda ku fito daga Latin, ku saki Venezuela, ku saki Nicaragua, ku saki Cuba, ku saki kaza, ku saki, ku saki, ku saki, ku saki a can ƙasashen da ke kusa da mu. Mu kuma nan za mu saka muku Taiwan, za mu saka muku ko Japan, za mu saka muku Korea.
Za a yi swapping mallaka kenan.
Shikenan. Ku yi mulki a can, mu yi mulki a nan. Abinda kuma kuke fata ganin ya haka kunnan samun al'alam muta'addidul aqdab, multipolar system, duniya mai kudubai daban-daban, mu ma shi muke fata.
Sosai.
Ku shiga namu, kan mu shiga naku, amma sauran ƙasashen duniya kuma mu haɗu duka mu musu wayo. To inda aka samu matsala yanzu, wato da techno-globalist da techno-fascist duk gaba ɗayan su barbara China suke.
Kowa na buƙata ta musamman da ita.
kai ma Kowa na kai ma China iktirahin shi, proposal din shi.
Kamala.
Ga abin da za mu iya haɗa kawa da mu da ku. Su kuma da techno globalist da techno fascist duka clubs ne, oga guda suke da ogan su na ɓoye guda ne. Don haka me ake cewa ɗaya suke matsayi tsamiya ɗaya ne ko?
Dodo ɗaya suke tsafi.
Eh, duk tafiyar su ɗaya, illa ana ƙoƙarin a raba duniya kamar da suka raba Amurka yanzu, kuma kamar da za a ci gaba da rabawa ta hanyar amfani da AI. Su ne ake tseren mallakar AI da sauran ilmomin da suka shafi AI. Kowane suna son ya samu sai ciki, sai a nuna ana wani adawa ne, ana wani ta yadda kuma za a sake datsa duniya biyu, an mai da al'umma duniya wawaye, kamar yadda aka datsa su biyu shekara 100 da ta wuce. Suka shekara 100 suna faɗa akan ideologies ɗin da duk asalin su wuri ɗaya ne suka fito. To inda matsalar take shine yammacin Asiya da technoglobalists da technofascists sun haɗu akan cewa yammacin Asiya babu wanda za a ban mashi sai Isra'ila da ƙasashen Larabawan Gulf. Nan sun itifaki. Shi yasa Biden an yi kashe-kashe zamanin shi a Gaza bai hana ba. Trump ma da aka zo aka ci gaba da kashe-kashe, saboda interest ɗin su a wajen ɗaya ne, samun Greater Israel. To ina suke samun matsala da China? China tana jan kafa ne wajen sallama ma waɗannan, duk da ta san cewa interest ɗinta tana da tabbacin cewa yanzu ta yi ƙarfin da ba mai iya hana mata shi, kura ko za a yi faɗa wajen abin da ya shafi Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ba kuma duk tana son Iran ba, saboda mahallin da Iran take da mafarkin da China ke da na shigar da hannuwanta a Turai, da yake yanzu ita Turai gaba ɗayan Turai ta yamma yanzu an fitar da ita a saman stage na tattauna matsalolin duniya. Suna gefe ne da su da 'yan Afirka yanzu sun zama 'yan kallo. Nan gaba 'yan Afirka ta gama girgijewa, sai ta fi Turai daraja a mustawar siyasar duniya.
To ita da abin da za a girma.
Tabbas, Saboda ita Afirka din yanzu take akwai yiwuwar mafarkin nan da shekara 20 za su dago, amma Turai nan da shekara 20 karkare.
Kasa za su yi.
Sikila ma ba mamaki ba ne a ga Turawa suna hijira zuwa Afirka yadda muke zuwa musu cirani. Lallai akwai yiwuwar wannan nan da gaba kaɗan. To China tana son ta riga kowa. Yadda Turai ke yin ƙasa, to China tana son ta shiga ta fara mamaye wurin. To China ta fi buƙatuwa da wanzuwar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a yadda take a yanzu a matsayinta na babban mai adawa da ideologies ɗin yamma fiye da yadda Iran take da buƙatuwa da China a matsayinta na ƙasa. Saboda case ɗin Silk Road da case ɗin ma'adanan lithium da gas da mai, wanda babu inda take da garantin za ta same shi ba tare da hamayya ba a duk duniya sai Iran. Saboda abokan hamayyata Iran ta rufe musu ƙofa, kuma rufewa ta har abada. To wannan ne dalilin da ya sa suke jan kafa suna wasa da hankalin yammatawa, kuma suke jan kafa wajen shiga yaƙin da ake yi da Iran gadan-gadan don su san makoma ba. To wannan bayani ne, ban san wani ko akwai wani wanda ya shi ba. Abin da zan ce maka Trump ya je nema shine ya je neman goyon bayan tafiyar shi ta Trumpanci ƙarƙashin technofascism, don su ma technofascist din akwai kuma itijahohi cikin su gutsu gutsu. Zai samu goyon bayan, ba zai samu ba, Allahu alamu. Yana da alaƙa da makomar yaƙin da za a yi na uku a yammacin Asiya, waye nasara, wanda mu muna da tabbacin Iran ce za ta yi nasara.
Alhamdulillah.
Domin alkawari ne na Allah, kamar da su karan kansu makiya din tsoro ya hana su initiating war, hayan suna neman ya za a yi su dawo da shi. Wannan shi ya kai Trump a bayan fage a China a taƙaice kenan.
Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah.